Labiba kun ga zai kawo damuwa. Samin kikin gaza ya kawo min da gishin ruwa. Sallarki Aisha, yau gani cikin damuwa. Aisha Labiba, alakara rayuwarki. Aisha Labiba. Suke na duniya, mai wanke zuciya, sanyin idaniya, mai tausaya na ce yarda ke rayuwa da ni. Baki babu ni, sannan babu magani, sanyo rashin gani, ba na ji ban gani, za a yi faɗa da ni, ki yarda sai da ni, ni ma ku sai da ke. Bakin a ciki nake, ba kya so da ni. Mene na miki ne kike yin fushi da ni? In na yi wani laifi Labiba sanar da ni, ko ban cancanta ba, ban kai ma a so ni ba, kin sani fargaba. Karɓe ni sahiba, dan na samu ci gaba da za a yi so da ni. Labiba zuciyata ta mutu ne ake. Aisha Labiba, ni dai ban san faɗa da ke.
‘Yan mata, addu'a ki ta karɓi ko?
Wace addu'a fa?
Samun miji na gari.
Ani na samu miji na gari, sai dai kawai 'yan baya.
Kallo ɗaya na miki, kika tafi da imani na. Roƙo ɗaya zan miki, ki bani dama in shiga cikin manema aurenki.
Malam, daga ganin sarkin fawa sai miya ke zaki? Ba a wannan zuciyar ba kuwa.
Ba za ki fahimta ba, ta hanyar bani dama ne kawai za ki fahimce ni.
Ta yaya zan fahimce ka?
Ta hanyar sauraron kalaman bakina.
Ba a wannan zuciyar ba kuwa.
Na gode.
Ka daina gaggawa, domin hakan ba wai yana nufin na amince da kai ba.
Mu je na kai ki ko?
A'a, na gode, zan haɗin sauro.
Saboda me? Ba girman ki bane.
Wani irin lokaci?
Ba na so in faɗa miki, ki tada hankalinki.
Na yi maka laifi ko? Don Allah, idan na yi maka laifi, ka yi haƙuri, wallahi ban yi da gayya ba ne.
Baki min laifin komai ba Labiba. Asali ma ni ne mai laifin. Amma ban da kalaman da zan haɗa wajen baki haƙuri. Sai dai ina so ki fahimce ni. Ke mace ce ta gari wanda kowane namiji yake fatan samu a rayuwarsa. Ina matuƙar alfahari da samun ki a matsayin matata. Labiba.
Ka faɗa min abin da yake faruwa. Tun kan zuciyata ta buga, don Allah na roƙe ka.
Zan ƙara aure. Ki nutsu ki fahimci abin da zan gaya miki. Zan yi auren nan ne ba wajen kin gaza bani kulawa ba, Labiba. Wannan auren zan yi shi ne ki ɗauke shi a matsayin ƙaddara, kuma insha Allah wannan ƙaddarar mai kyau ce.
Ni ma haka shine fatana. Ba na fargaba a kanka Abubakar, domin kuwa ina da tabbacin za ka yi adalci a tsakaninmu. Kar ka damu da irin yanayin da nake ciki a yanzu. Zuciyata ba za ta iya ɓoye zafin kishin da na tsinci kaina a cikinta ba. Domin kuwa ina ƙaunar ka, sannan ina kishinka.
Na san haka Labiba, kuma kyawawan ɗabi'unki da nagartarki su ne sirrin ƙaruwar soyayyanki a zuciyata. Kina da babban muhallin da wata ba ta iya maye gurbinki ba. Fadarki ta daban ce, babu wanda ya isa tinkari inda take ballantana ya shige ta. Zan kasance mai girmama soyayyarmu a kowane yanayi na rayuwa.
Labiba kun ga zai kawo damuwa. Samin kikin gaza ya kawo min da gishin ruwa. Sallarki Aisha yau
Lafiya na kin tashi?
Saboda ba na zama da mutum
Labiba, alakara
Saboda me?
Saboda ina da zaɓi na, wanda kuma gobe da ra'ayi.
Ni ne nan ya dace da ke.
Suke na duniya mai wanke zuciya, sanyin idaniya, tausaya na ce yarda ke rayuwa
Wanda kuma ya daidai da
Zan kasance mai bin ra'ayinki fiye da kowa a cikin wannan duniya.
baki babu ni sannan babu magani.
Faɗi ko menene.
Rashin gani ba na ji ban
Za ka iya.
Saboda me?
Za a yi faɗa
Saboda kana jin tsoron Ba za ka iya rabuwa.
yarda sai da ni. Mako sai da ke.
Ni fa ba zan iya auren
Bakin a ciki nake, ba kya so da ni.
Aisha Labiba mutum ne
Mene na miki ne kike yin fushi da ni?
Na rayu da ni komai.
In na yi wani laifi Labiba sanar da ni.
Baya dakata.
Ko ban cancanta ba.
Ni mace ce mai tsananin kishi.
Kai ma a so ni ba.
Saboda haka ba zan iya auren ka ba. Shi yasa na ce ka je ka zauna da matarka, ni ma kuma ka zauna da
Karɓe ni sahiba dan na samu ci gaba.
Kar ki min haka.
Za a yi so da ni.
Yarinyar ki
Labiba zuciyata ta mutu ne ake. Aisha Labiba ni ne ban san faɗa da ke.
Ba zan iya Domin kuwa na gina
Aisha Labiba.
Idan na saki matata, za ki aure ni?
Aisha Labiba. Aisha Labiba. Aisha
Babu abin da zan iya, babu abin da zan iya shi.
Labiba.
Na yi magana mallake ki.
Daina damuwa bai kamata ba.
Babu abin da zan iya shi. Domin ga na mallake ki. Na zaɓe ki a komai.
Kwalliya ba za a yi kamar Dubbar su sun ni dai ba zan guje ki ba.
Idan yau ka saki matarka, gobe ka zo gidanmu da
Aisha Labiba, Aisha Labiba, Aisha.
Aisha Labiba, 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 Aisha Labiba. Oh, saki duka ranki, saki zuciyarki, Aisha Labiba. Rabbana yana kallo za ya gyara, Aisha Labiba. Wanda duk ya kama Allah a ƙarshe dole zai ci riba. Wasu so suke su zamo tamkar ke, Aisha Labiba. Ki gode Rabbi a kowane hali, akwai da ko kuwa babu dalili. Yana sane da ɓoye koko na fili, shi zai kula da ke a kowane hali. Aisha Labiba, Aisha Labiba, Aisha Labiba. Oh, Aisha Labiba ki daure, dukan jarabta ki jure, hawayen ki ki share, Rabbi shi zai hore. Sa'in rashi da samu, Rabbi yana ganin mu, shi za ya taimake mu, in wasu sun hane mu. Aisha Labiba, Aisha ki duba, Aisha Labiba, dukkanin musiba Allahu za ya gyara ta, duka matsala ya daidaita, rayuwa ya sabunta, duk damuwar kikin manta. Aisha Labiba, Aisha Labiba, Aisha Labiba. Aisha Labiba, Aisha Labiba, Aisha Labiba, Aisha Labiba, Aisha Labiba, Aisha
Momi.
Na'am, Intisar.
Ina Daddy na?
Ya je unguwa ne. Amma me yasa har yanzu baki bacci ba?
Daddy nake jira ya zo ya mun homework ɗina.
To ki je ki kwanta. Idan ya dawo, ni da kaina zan sa ya miki.
Mommy, amma fa kar ki manta.
To na ji, ba zan manta ba.
Mommy, so nake mu je mu kwanta tare.
In ban da rigima Intisar, dama tare muke kwanciya da ke?
Ni dai yau tare nake so mu kwanta, Mommy.
Koma ɗaki ki je ki kwanta.
Aisha Labiba, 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 Aisha Labiba.
Barka da fitowa.
Yauwa, sannu.
Breakfast ɗinka yayi ready. Amma kuma gashi kamar kana ƙoƙarin fita.
Ina da abubuwa da yawa kuma masu muhimmanci.
Kamar cin abincin shi ma yana da muhimmanci.
A gare ki? Ni a gare ni. Sai na dawo ko?
A lafiya.
Ga saƙon na ajiye miki akan dining. Sai ki je ki ɗauka ko?
Oh, saki duka ranki, saki zuciyarki, Aisha Labiba. Rabbana yana kallo, za ya gyara, Aisha Labiba. Wanda duk ya kama Allah a ƙarshe dole zai ci riba. Wasu so suke su zamo tamkar ke, Aisha Labiba.
Ni ne maka Sayyid da na cancanci irin wannan tozarci.
Da za ki bani dama, da na zama jinin jikinki, ta yadda zan dinga yawo a duk jijiyoyin jikinki kuma na mutu a zuciyarki.
Ina so ka sadaukar min da Aisha Labiba domin cikawa mahaifiyar mu alƙawarin da ka ɗaukan mata.
Ka yi min laifin da ba zan taɓa yafe maka ba idan har baka je ka nemi yafiyar Aisha Labiba ba.
Dan Allah, ka yi haƙuri, kar ka keta wa mutuncin aure na.
Ki haƙuri da rayuwa, Aisha. Ki haƙuri da ƙaddara.
Fiye da yadda yake ganin alamu a kan fuska.
Abubuwa guda uku bai isa imanta da su a cikin rayuwarsa. Uwa ba a canza ta a rayuwa, uba ba a canza shi a rayuwa, ɗan uwa ba a canza shi a rayuwa.
Wai me yasa ba za ka ɗauki ƙaddarar rashina ba?
Wannan auren, auren je kana yi. Ma'ana miji a suna, kai kuma miji a aikace.
Aisha Labiba.
Ka mun mayu ne.
Ba mu da dangantaka da mata ta kusa ko ta nesa.
La ilaha illallah.
Mutuwa ta zama wajibi a gare ka ko saboda baka da kokoman da zai fanshi ranka.
Matukar kana son zaman lafiya tsakaninka da ni, kawai ka saki matarka Lauran aura.
Me yasa mutane ba su da tunani ne? Ok, idan na taimake ka ni kuma in koma bakin titi ina a taimaka min Annabi wai.
To ai ko me muke jira mu cin musu a hanya, don wallahi jinin ta ni ba zai taya a banza ba.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, muke gabatar muku da gawurtaccen fim ɗin Aisha Labiba.
Ka koyi gina rami da kanka. Ba sai wani ya gina maka kake.
Wacce ba ta so na ɗin ita nake so, ke kuma da kike so na ba na so.
Kai, ka san me kake faɗa kuwa? Tsintacciyar magen kake magana zaka aura?
Wanda ke gani ita ce ni, sannan kuma ta fi min kowa a ciki har da ubanka.
Ai tunda hannawa farin cikin ya lalace, to kowa ma sai nashi ya lalace.
Kamfanin Harara Production ke gabatar muku da wannan shiri na Aisha Labiba. Labari gami da tsarawa, Sada Musa Yariba, ɗaukar nauyin shirin, Sadan Ɗan Sani, shiryawa daga zabakulin marubuci, wato Abba Harara, ba da umarnin shirin daga matashi kuma fasihin darakto Nura Mai Shababu. Ku dinga samun wannan shiri duk ranar Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare. Ku dai kada ku manta, danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa domin zama ɗaya daga cikin ma'abocin kallon wannan ƙayataccen shiri na Aisha Labiba.
Labiba kun ga zai kawo damuwa.
Am dan Allah dama ina so ne in tambaye ki. Ina zan samu turaruka masu kyau masu ƙanshi? Kin san mai gidana ya kusan dawowa, kuma sanan duk turarukan da muke amfani da shi daga waje ke kawowa.
Ki kwantar da hankalinki ƙawata. In dai turare ne, ki je Bumsa Precious. Kamar kina ƙasan waje, zan tura miki da adres ɗin yanzu yanzun nan.
Wa alaikum salam. Hajiya, sannu ki da zuwa. Ya gajiya hanya?
Hanya da godiya.
Ga turare, ga mai shafawa kala kala, duk wanda kike so dai shiga ki zaɓa.
Mai gida. A'a, ya na ganka a nan kuma?
Eh, ai dama nan ne wurin da nake zuwa sai ya yi.
A'a, kai da kake zuwa ƙasan waje ka siyo min turaruka, me ya kawo ka kuma Bumsa Precious?
Ai in dai kika ji na ce miki ina ƙasan waje, to ina nan shagon.
Gaskiya ne kam, Bumsa Precious babu kam abin da ba su da shi, kama daga turaruka, man shafawa, da sabulai na wanka, da abubuwa daban-daban namu na mata, kai har ma da na mazan duk ba su rasa ba.
To yanzu me za a haɗa miki da shi?
Ai shagon ne masha Allah.
Za ku iya samun mu adireshin mu number FO14 Sarkin Kasuwa Line, IBB Market, after Police Station, Suleja, Niger State, ko kuma ku same mu a namban mu kamar haka. Mun gode. Bumsa Precious.
Jabba Film Productions presents to you.
Ina ji a jikina kamar akwai abin da yake shirin faruwa da mu. Zuciyata sai bugawa take.
Ni kuma ji nake a jikina kamar lokacin cikan burinmu ne yayi.
Ba ki da burin da ya wuce ki mallaki mijinki, sannan kuma ki kori kishi yaki daga gidanki. Kina son ki samu duniya. Ki sani duk mai san duniya sai ya manta da lahira.
Suwaye ku kuma daga ina kuke?
To ai na ga kamar kayan mu ba kamar irin wanda muka zo da su ba.
Kar ku damu da wannan, don yayi shigen abin da ya faru da ni shekara 7 da suka wuce.
Directed by Muhammad Nura Mishababu. Directed by Muhammad Nura Mishababu.
Aisha Labiba, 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 Aisha Labiba.
Labiba. Rabbana yana kallo, za ya gyara Aisha Labiba. Wanda duk ya kama Allah a ƙarshe dole zai ci riba. Wasu so suke su zamo tamkar ke, Aisha Labiba. Ki gode Rabbi a kowane hali, akwai da ko kuwa babu dalili. Yana sane da ɓoye koko na fili, shi zai kula da ke a kowane hali. Aisha Labiba, Aisha Labiba, Aisha Labiba. Oh, Aisha Labiba, ki daure, dukan jarabta ki jure, hawayen ki ki share, Rabbi shi zai hore. Sa'in rashi da samu, Rabbi yana ganin mu, shi za ya taimake mu, in wasu sun.